Rundunar tamu ta yi nasarar kama wannan mutumi da kuke gani mai suna Nasiru Sanusi, mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wanda yake zaune a ƙauyen Gidan Daudu da ke ƙaramar hukumar Kankara a nan jihar tamu ta Katsina, bisa zargin shi da hannu a cikin haɗa kai da wasu gungun ɓata gari wurin sata da garkuwa da mutane da kuma kisan kai. Abin da ya faru shi ne, a wani lokaci wannan mutumi da kuke gani ya gayyato wasu ɓata gari a cikin wannan gari nasu na Gidan Daudu har su uku, a inda ya haɗa kai da su suka sace wanda ya kasance kawun shi ne kuma mai anguwa a wannan gari nasu. Inda bayan sace shi suka buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 8 da kuma buhun wato takin zamani har buhu shida, wanda duka an ba su, kuma daga bisani suka wato hallaka wannan mutumi. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Nasiru Sunusi.
Nasiru Sunusi. Shekarunka nawa da haihuwa?
Shekara 25.
Ina kake da zama?
Gidan Daudu.
Gidan Daudu. To, za ka iya gaya mana me ya kawo ka hannun rundunar ‘yan sanda?
To ni dai kawai an kamo ni dai an kawo ni akan ana zargina na sanya an ɗauki mai unguwanmu.
An ɗauki mai unguwanku.
Eh.
Meye alaƙarka da wannan mai unguwan taku?
Mai unguwan namu shi matsayin babana ne.
Matsayin babanka ne. To, me za ka ce game da zargin da ake yi?
Zargin da ake yi haka ɗin ne, amma kuma ina so ni kuma a taimaka dai a tsaya a bincike mai kyau dai a gano gaskiya.
A gano Gaskiya. Zargin da ake yi haka ne, amma kana so a yi bincike a gano gaskiya.
Eh.
Yayin gudanar da bincike, bincike ya bayyana cewa bayan wannan aika-aika ka gudu ka tafi garin Legas, inda a can ma ka je ka shiga wata ƙungiya.
Daman can ina Legas tun kafin in yi wannan abun ina Legas.
Dama Kana Legas, to da aka yi wannan, da kai wannan ne sai ka koma?
Tun daman can ina Legas.
Da ka zo kai wannan sai ka koma Legas kenan?
Bayan daga
To me kai a Legas ɗin, wace sana'a kake a Legas?
Legas ina hawa mashin, daga nan kuma ina hawa mashin kuma na zo ina sana'a na cocaine da kuma ice da narado. To shi ne na zo kuma na shiga wannan ƙungiyar cult.
Ƙungiyar cult.
Eh.
Me da me kuke a wannan ƙungiya?
Kamar yanzu haka idan manyan gari suna jin haushin wani haka, za a zo mu yi ciniki ne da su, da wanda ya sanya aikin da ogan namu, za a yi ciniki a biya shi, mu kuma a nuna mana hoton shi, za mu shiga cikin layin mu je mu tsaya mu gani. Da mun gan shi za mu fito za mu wuce, su kuma sauran su fito su kashe.
To aƙalla kun kashe kamar mutum nawa?
Za a iya samun mutum 10.
Mutum 10.
Mm.
A jihar Legas.
Eh.
To daga nan kuma ka tafi Taraba, a Taraba kuma wace sana'a ka yi?
A Taraba nan ma kuma haka ina yin walda, na fara yin walda.
Bayan walda kuma sai me?
Sai kuma na dira wani gidan ma'aikaci.
Da zummar ka yi me? Me ka je yi a gidan da ka dira?
Na dira a zumman zan je zan yi fashi.
Fashi. Da me ka shiga wannan gida?
Da bindiga ce.
Wace irin bindiga?
Pistol ce.
Pistol. To ka yi fashin ko ba ka yi ba?
Ban yi fashi ba.
Me ya hana?
Mutane sun yi yawa ne ana ta ihu.
Ana ta ihu sai ka fito ka gudu ka tsere. Daga nan sai ka koma?
Shi ne na dawo nan gida.
Gombe fa, yaushe ka je Gombe?
Bayan na dawo nan ne.
Bayan ka dawo nan sai ka tafi Gombe kuma.
Eh.
Lokacin da aka anshi kuɗin fansa nawa aka baka?
Ban anshi ko naira 5 ba. Ban ansa ba.
Ba anshi ko naira 5 a cikin kuɗin fansan ba?
Sakamakon ni ba haka muka yi da su ba ne ba.
An saɓa yarjejeniyar da kuka yi da su.
Eh.
To wace yarjejeniya kuka yi da su?
Ni haka na ce masu su ɗauke shi, amma kuma ni ban ce masu su kashe ba. Sai da bayan kuma an kai masu kuɗin fansa nake jin labarin sun kashe shi.
To sai baka anshi naka kason ba kawai.
Ban anshi naira ba, sun ce mani.
Abin da suka baka yayi kaɗan ne ko me ya faru?
Sun ce man na zo na ansa, ni kuma na ce ni ba na buƙatar ko naira, nan saboda ba haka muka yi da ku ba.
To amma me ya ja ra'ayinka har ka sa suka ɗauki ƙanin mahaifinka?
Me ya haɗa ka da shi wannan mutumi wanda ka ce mazaunin babanka ne?
Abin da ya haɗa ni da shi, akwai wani lokaci tun kafin na fara zuwa ma Legas. Na biyo ta titi na ƙofar gidan shi da keke, shi kuma da mota. To he yanko motar inda nike. Shi ne a lokacin ban mashi magana ba, sai da na bari ya je ya fito cikin motar na je na mai magana. Na ce mashi, to kai yanzu ranka ya daɗe, inda ka taka ni kuma fa? Shi ne ya ce mani ai inda ya kashe ni ma ya kashe aikin banza. A lokacin to sai na ƙi dai kawai in biye mashi. Sai na zo na samu wani ƙanin babanmu ana ce mashi Uzairu. Na ce mashi yanzu kuwa mai unguwa kuwa ya tunkaro ni da mota, amma na je na yi mashi magana ya ce idan ya kashe ni ya kashe aikin banza. To shi ɗin ma haka Uzairun ya ce mana haka. To da na ji ya ce mani shi ɗin ma haka, na ce to babu damuwa.
Shi ma ya ce ma an kashe ka an kashe banza?
Eh, to shi ne na je na ƙara samun mai unguwan, na kira sunan.